Majalisar Dattawa ta ce za ta tursasawa INEC ɗora sakamakon zaɓe a intanet. Dakarun RSF sun ƙara kama wani sansanin soji a Sudan. Obasanjo ya soki hukuncin kotun ɗaukaka ƙara kan shari'ar zaɓen gwamnoni. Isra'ila ta kashe 'yan jarida biyu a kudancin Lebanon. To a fagen wasanni kuma za ku ji cewar za a yi gwanjon rigunan wasan Messi na cin kofin duniya. Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na TikTok, Instagram, Twitter, Facebook da YouTube da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin ganin dukkanin labaran da muke yaɗa muku a kowane lokaci. Masu kallo da sauraron mu, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci da muke kawo muku cikakkun labaran duniyar Fara'a TV na barka da dare. To sai ku gyara zama domin kallo da kuma sauraren cikakkun labaran tare da ni Ashiru Lol na goma ruwan ɓaure. Kwamitin Majalisar Dattawa mai kula da al'amuran zaɓe ya ce zai tursasawa Hukumar Zaɓe Mai Zaman Kanta ta ƙasa INEC da ta riƙa shigar da sakamakon zaɓe a intanet. Shugaban kwamitin, Sanata Sharafadeen Alli, ya shaidawa gidan talabijin na Channels a ranar Talata cewa dokar da ake bi a yanzu ba ta tilastawa INEC shigar da sakamakon zaɓe kan intanet ba, amma kwamitin na ƙoƙarin gyara dokar. Baya ga sauran sauye-sauyen da ake yi na gudanar da zaɓe, Ali ya ce kwamitin ya bayar da shawarar warware duk wasu rikita-rikitar tsayar da 'yan takara kafin zaɓe, tare kuma da inganta fasahar da ake amfani da ita lokacin zaɓe, sai kuma magance matsalolin da aka samu a baya na amfani da fasaha a zaɓuka. Dakarun RSF na Sudan sun yi iƙirarin cewa sun ƙwace wani sansanin soji na huɗu a Darfur, ɗaya daga cikin yankunan da aka fi fama da rikici na tsawon watanni 7. Mayaƙan sun tabbatar da iko da sansanin da ke El Daein, babban birnin Darfur na gabashin ƙasar, lamarin da ya sa mazauna yankin tserewa saboda tashe-tashen hankula. Tuni dai sojojin Sudan suka yi asarar sansanoninsu a kudu da yamma da kuma tsakiyar Darfur. Dakarun RSF na fuskantar zargin kisan ƙabilanci a faɗin yankin tun lokacin da rikicin ya ɓarke a watan Afrilu. Sama da mutane miliyan 5 ne suka rasa matsugunansu. Haka kuma tashe-tashen hankula na baya-bayan nan ya kai yankin Abyei mai arzikin mai da ke kusa da iyakar Sudan ta Kudu, lamarin da ke nuni da ƙaruwar rashin tsaro. A nan kuma tsohon shugaban Najeriya Olusegun Obasanjo ya caccaki hukuncin da alƙalan Najeriya suka yanke kan shari'o'in zaɓe. Yana mai cewa bai kamata alƙalai uku zuwa biyar su soke hukuncin da miliyoyin masu kaɗa ƙuri'a suka yanke a lokacin zaɓe ba. Obasanjo ya bayyana ikon da wasu alƙalai ƙalilan ke da shi a matsayin al'amari da ba a amince da shi ba. Wato al'amari da ba za a amince da shi ba. Tsohon shugaban ƙasar ya yi magana ne dangane da hukuncin da kotun ɗaukaka ƙara ke ci gaba da yi kan takaddamar zaɓe ta bayan zaɓen 2023 a Najeriya. A makon da ya gabata ne dai wasu alƙalan kotun ɗaukaka ƙara suka yanke hukuncin korar wasu gwamnoni uku daga aiki lokacin da yake tsokacin a wani taron sake fasalin dimokuraɗiyya domin amfanin ƙasashen Afirka a garin Abeokuta na jihar Ogun. Ya ce tsarin mulkin dimokuraɗiyya na ƙasashen yamma ba zai taɓa yin daidai da ƙasashen Afirka ba, kasancewar ba a iya la'akari da ra'ayin mafi yawan al'umma.
Isra'ila ta kashe 'yan jarida biyu waɗanda suke aiki a gidan talabijin na Al Mayadeen a yankin Tayr Harfa da ke kudancin Lebanon. Gidan talabijin ɗin ya fitar da sanarwa inda ya yi ta'aziyyar rasuwar wakiliyarsa Farah Omar da kuma mai ɗaukar rahotonta Rabih Al-Maamari. Kamfanin dillancin labarai na Lebanon ya ruwaito Firaministan ƙasar Najib Mikati yana Allah wadai da kisan 'yar jaridar. Kamfanin dillancin labarai na Al-Quds da ke da alaƙa da Hamas ya wallafa hotunan 'yan jaridar biyu a shafinsa na X. To a fagen wasanni kuma, za a yi gwanjon rigunan wasa shida daga cikin rigunan da Lionel Messi ya saka a lokacin wasannin Argentina a gasar Kofin Duniya ta 2022 da aka yi a Qatar. Kyaftin Messi mai shekara 36 ya ɗaga kofin ne bayan da suka doke Faransa a wasan ƙarshe na gasar. Rigarsa ta wasan ƙarshe na ƙunshe cikin jerin rigunan da ake sa ran za su samu sama da fam miliyan 8 a gwanjon da Sotheby's ta shirya a birnin New York. Rigar ƙwallon ƙafa wanda ta fi daraja ita ce ta Diego Maradona da ya sanya a gasar Kofin Duniya ta 1986, wacce aka sayar kan fam miliyan 7.1 a shekarar 2022. Bram Walter, shugaban masu tara kayayyaki na zamani na Sotheby's, ya ce sayar da riguna shida na Messi ya zama babban abin alfahari a tarihin gwanjon kaya. Messi, wanda ya lashe kyautar Ballon d'Or sau takwas, ya zama ɗan wasa na farko a tarihin gasar Kofin Duniya da ya ci ƙwallo a kowane mataki a gasar, tun daga rukuni har zuwa wasan ƙarshe. To duka-duka labaran kenan. A madadin jami'in da ya tace labaran ta hanyar na'ura mai ƙwaƙwalwa Nura Muhammad da ma ɗaukacin ma'aikatan tashar Fara'a TV, ni da na shirya na karanto, Ashiru Lol na goma ruwan ɓaure, nake cewa da ku mu kwana lafiya.